Kai, kar kai shan abin wai ko kuma shi yake sha.
Idan yana sha, in ya surɓa ina jin daɗi cikin raina, kuma cikin baki na.
Shi dai mutum na tsatse musamman yake wallahi.
Abin da yasa na ce ku zo ina son ganin ku. Kai da kai gobe za mu je gidan hajiya.
Mu je mu samo kuɗi?
A'a, ba kuɗi za mu karɓo ba, abin da ya fi kuɗi shi za mu karɓo. Na manta ban gaya miki ba, saboda ina so in sake haɗa danƙon zumunci.
Ai ban da muhimmanci ne.
A shi ne nake gaya miki yanzu, zumunci ya yi ƙarfi ya ƙara haɗuwa. Wa'annan yara zan haɗa su aure da 'ya'yan ɗan uwa.
Aure?
Na ji daɗi.
A wani gidan za a haɗa shi auren? Wannan fa ƙanina ne, ɗan uwana ne.
Kamar ya mutum a faɗa masa kyakkyawan al'amari ke ce ba zai yi murna kai.
Tana ciki da baki, tana ciki da baki ne.
Yi murna.
Dan Allah ki mu godiya. Ki mu godiya da
Ka dalla za ka bar gidan nan.
Hajiya ba, hajiya.
Kai kai. Kamar ya zai bar gidan nan.
Gaskiya aka ce mutum shashasha ne sai haƙuri, ko da yake ba laifi.
Gidansa ne fa.
To kuma kai ai ƙanina ne.
To da yake kaninki duk abin da yake so dalilinki ba abin da ba zan masa ba.
Kuma Alhaji ko ba ta ne sai kamar ko?
Ha? Saboda haka su ma wa'innan idan na gama da mazan su ma zan yi tunani a kansu.
Ko idan na kaɗar da su irin in iska tare ya ɗin nan gaba ɗaya za ku koma gidan kenan ku tare har kai.
To ai ina gaya miki ba na son abin tunda Allah ya sa ɗan uwana kafin ya mutu Allah ya masa arzikin ƴaƴa, ni ma Allah ya min arzikin ƴaƴa da ƴan uwan mata, to ba zan bari wani bari ya faɗo cikin dangi ba. Saboda haka goban Allah kai mu a shirya tsaf. Yan kaya shaƙa shaƙa yawwa kai.
Maganin masu farin ciki.
Masha Allah.
Kaka karya min kujera kai.
Kai.
Da ita na zo daga gidanmu a nan aka sai man ba.
Idan muka a to shine hadda wani gori kuma da kai da ka dubba mallaka wuya wani.
Kuma ma dai ai da kuɗin ma aka so ko?
Idan muka je gidan hajiya kai ta shakawa kana fiyacewa.
Yawwa.
Yawwa. Ina wannan yar dogo ta ciki ita za a baka kai kuma dama ka gaya min ka ce kana dai muradi ko? To yayi kyau. Shikenan.
Kai.
Eh.
Wallahi mai kyau sai aka bar ɗakin ka.
Lahiya lau, na gajiya. Ya mamanki, ya kannanku. Dan adalla.
Hajiya, wannan ita ce Asiya. Na kawo ta gaishe ki. Ita ce wadda nake so ta zama sarka gidan nan.
Sa alheri Allah sa ayi muna da rai. Sa muna da rabon gani. Kai amma abin yayi min daɗi wallahi. Allah sa alheri. Alaikum yamma. Alhamdulillah amma a daidai. Ta sunan sama Asiya ta so ta so.
Kawo falalu. Ai ko yanzu nan da mun bar nan gidan, gidanka muka yi. Daga nan sai gidanka.
Ikon Allah, lafiya dai ko?
Wallahi dan baba ne ya kawo ta yana sanya aura.
Wani din?
Wallahi ko. Ai abin yayi daɗi ga ta nan.
To kai jaka ce ta harbe ka da zaka ɗauko kuɗaɗɗiyar yarinya irin wannan ka kama na?
Haba kawu, yarinyar nan fa natsatse yarinya ce fa. Babanta dattijan arziki ne, an shaide shi a garin nan, mutumin kirki ne fa.
Kai ka san haka, mu ba mu san haka ba. Kuma haji haka muka da ke? Sha nake nan muka zauna muka faɗa muka ce kar a ba da ƙofa wani bare ya faɗo mana cikin dangi. Yaran nan na masa tanadi, akwai ƙannan matata suna nan zan haɗa su da su.
To ƙannan matar ka ba sai ana son su ba, dole ya so ƙannan matar taka ba a son su.
Kawu, mun riga mun fahimci junanmu fa, har mahaifanta fa na je na gaishe da su fa.
To kai ganganci, ni ban fahimci komai ba akan wannan al'amarin. Ke? A'a. To.
Me zan ji?
Ni da safa, kai da safa, ita da safa.
To sai ta bari sanyi ya kashe ta?
To ai irin wannan abin shine yake jawa sai an zo an ɗaura yaro aure da yarinya, daga baya idan yana shiga ɗaki sai ga yarinya ɗauke da albaras.
Ai kai ne albaras ɗin.
To na rantse da Allah wannan ni wannan ina gaya ma in ina raye wannan ke haba kawo.
Kai ina za ta?
Hajiya.
Eh.
Hajiya.
Eh.
Idan raina ya ɓaci wallahi zan yi abin kunya.
Wallahi zan yi abin kunya.
Kamar yaya?
Ke? Za ki tashi ko kuwa? Yaya ma ta zo ne?
Ban gane ba wai, ya kace so?
Ta tashi fita, ta tashi ta fita, ba ke ba shi.
Haba kawu.
A'a, wallahi ba zai yi ba.
Haba kawu.
Wallahi ba zai yi ba.
Haba kawu. Kawu ya za ka yi mana Ya za ka yi mana haka kawu?
Yaya haka wai?
An yi haka.
Yanzu shikenan ni ba ni da zaɓin kaina a cikin gidan nan. Ni fa ba mace bace ba tana a ce za a yi ma auren dole ba. Yarinyar da nake so fa ita ya kamata na aura ba.
Akwai wacce na tanadan ma cikin ƙawayen Hajiya a nan za ka yi.
Kai ba na son ta wallahi. Wallahi ni Asiya nake so.
To akwai ƙanwar matata. Dan iyayenka akwai ƙanwar matata da ita za a yi.
Kanwar matarka banza, kanwar matarka wahi, ina amfaninka?
Hajiya.
Yaya haka wai?
Hajiya.
Mene ne?
Hajiya.
Mene ne?
Hajiya.
Falalu.
Hajiya.
Falalu.
Asiya. Haba. Asiya ki haƙuri. Ki haƙuri don Allah.
Me za ka gaya mu? Dama ka kawo ne gidanku saboda a ci mun mutunci? Ka sa ana zagin iyayena, ana ci mun mutunci, ana ce ma iyayena mutunci.
Ba haka ba ne ba, you have to understand. Ya kamata a ce kin fahimce ni. Kin dai ga yadda muka taho muka shigo cikin gidan nan babu wani problem. A lokaci guda waɗannan abubuwan suka faru, kuma kin san ba laifina ba ne ba. Kin san irin san da nake maki, kuma na san irin san da kike mani. Ina son in tabbatar maki da cewa ba zan taɓa canja ba akan tarbar soyayya da ke tsakanina da ke. Ni na yi maki alƙawari zan aure ki, kuma insha Allahu zan aure ki. Ki yi haƙuri, kada ki ɗauki wannan abin ki sanya cikin ranki ya zo ya dame ki.
Ta san kana sona, amma ba zan ɗauka ba. Ba zan ɗauka ba.
Na sani. Ah, Asiya. Kai, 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 kai.
La ilaha illallah.
Wai daman kai ne kake kira na?
Kwarai ni ne.
Wai kai shin jira in tambaye ka, ka kalle ni na ma kallar macen da zaka zo ka ce kana so na?
Kai, ba da ke aka yi fa.
To ban badi ba.
Ke din wallahi kin badu. Kuma wallahi kawai na saya. Sa'ad da aka samu ma an na samu dan matsala ban taho da igiyoyin ba.
Wallahi idan ka saki ka ƙara zuwa ƙofa gidan nan sai na sa an ma ihu ɓarawo.
Ni ai billahi lazi la ilaha illa huwa ba ihu barawo ba. Ko mi zaki sai an yi. Ni nan ina nan in ma ba a yi sannu ba nan gidan. Kan ta uban nan kai. Kai! Kai yarinya kin yi kuskure. Alƙur'an sai an aure ki da buro ba. Da an yi sa'a na taho da igiyoyi uku ma yanzu sai an ɗaura su. Da ai igiya uku ce, a ce igiya ɗaya, igiya biyu, igiya uku. Alƙur'an. Yarinya alamun kin ba da kenan.
Mama, ana kiran ki a waya.
Na? Wani kira na ɗaya nan?
Wannan ƙawar ta ce da kai magana da ita jiya.
Ok.
Taurin kai ne da ita. Aure shi ne rufin asirin ki.
Salamu alaikum.
Mu lallaba mu aure ga ta nan.
San da zuwa.
Ba fa zama ya kawo ni gidanki ba. Abin da ya kawo ni, ta yaya za a yi yaro yana ta bin kanki ya aure ki, kin kiya? Eh? Kin kiya kin ce kanan miji ne ya haramta? Auren nan inda ba a yin shi da ba a haihe ki ba. Shi aka yi aka haihe ki. Sai ki ce ke ba za ki yi ba? Eh? Haka ake rayuwa.
Wai yaya min cewa kai uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Alhaji.
Idan kanan shi ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, shin ya haramta? Ai sai abin da addini ya haramta shine zaki ce ya haramta. Wannan kanan shi ne bai haramta ba.
Wai ke da an kina bani mamaki ba. Da an yi magana sai ki riƙa wani to wanda zaki ɗauko kin san wa zaki ɗauko? Ba ana son irin wannan abun fa. Ya yake zauna mana. Zauna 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 a samu abin da zaki sa a bakin ki.
To kin ga dukkan aure alheri ne. Don haka ni ɗina ni na riƙe ki, ni na aurar da ke. Don haka ke ma na baki zaɓi, ina so ki auri Falalu. Kin ji abin da na gaya miki. In ka har biki aure shi ba, babu ni babu ke har abadan duniya. Falalu tashi mu tai.
Na sa Ladidi ta zo ta mai kitso. Da Allah da Annabi. Kai ki zuba mun robobin nan. A tsaya a mai kitso, kar ki mun ƙarin gashi. Yawwa.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai barin mutum ba aiki. To kuma yanzu shi wannan anya abin da yake kurɓa cikin kofin nan ba ƙwayoyi ba ne ba. Allah, Allah ka jarabta ni da Falalu. Allah ka san Falalu nan ɗan yawon duniya ne. Kuma ka jarabce ni da shi Allah. Allah kai ban mafita. Wallahi abin nan yana damuna. Wallahi tallahi mutum nan ya hana ni rawar gaban hantsi, ya hana man sukuni a rayuwata. Kuma baki san wani abu ɗaya, babban abin da nake gudu yaran nan kada su gane. Sun fara ganewa yanzu haka. Idan suka yi da ganewa ɓaci za ta yi.
Haba Hajjaju, kina mace a ce shi wannan mutumin ya hana ki rawan gaban hantsi? Ai shedan kansa tsoron mu yake ji mu mata. Yadda muke zaunan nan, idan shedan ya zo wallahi tsoron mu yake ji. Me ya isa yayi? Waye shi? Wallahi bai isa komai ba. Bai san kaidin mace ba ne. Idan ya san kaidin mace wallahi in aka ce ya zo inda muke wallahi bai zuwa.
To yanzu ya zan yi da shi?
To ai yanda zaki da shi wani abu ne mai sauƙi. Ni in kika bar min aikin a hannuna, ni na san yanda zan gara shi in kuma fito miki da shi daidai.
Allah.
Wallahi sai dai kuma fa abu ɗaya. Ni fa ba zan yi aikin banza ba, kin san ni harka ta kuɗi. Din in harka ta kuɗi ce, ni ba ni da matsala. Ko mutum ni zan iya kashewa in ta kama akan kuɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanzu dai ki zo ki ci.
Ke! Dan Allah.
A'a, wallahi. An gaya miki ni na wasa ne?
Wai Allah, har na ji daɗi.
Yi wallahi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, waye?
Falali ne.
Ina zuwa.
Falalin hajiya. Eh, falalin hajiya ba.
Ah, sanda zuwa.
Yawwa.
A'a, kai ne haka?
Hajiya. Wallahi ni ne kika ba zamo ni ma ban shirya ba.
To maimakon ka shiga ka tsaya kuma kana ta faman sallama sai ka ce baƙo. Ai kayan Allah ai na annabi ne.
A ina ai ko babu komai na tsaya dai in ji dalilin kira. Domin ina zaune aka ce kina kira na ce to ya kamata kwan hanzarta.
Wannan gaskiya ne. Wato na kira ka ne a ɓoye domin Hajiya bata san na kira ka ba.
To,
Na ga yadda kake masifan santa. Kuma na ga ita tana ta wani wuru-wuru.
ba sosai.
Shine na ce bara in kira ka in gaya maka sirrinta domin dukkan sirrin Hajiya a nan ɗina yake.
Ha kowa sani.
Ina so in gaya maka yadda za ka samu ka riƙe ta haka. Yadda ba ta iya kucewa ba.
Amma hajiya kin min a duniya ni ban ga wanda ya nuna min ƙauna irin ki ba.
Ato.
Wace irin gudunmawa za ki bani?
Wato so nake in gaya maka wasu sirrika na ta masu ƙarfi wanda idan ka riƙe ba yadda za ta yi ta kubce, sai yadda kai da ita ka juya ta kaman waina.
To, gazan Allah ya miki albarka. Gazance mai daɗi amma gaggawa ta sa na baro shayi na.
A haba.
Bari in koma in ko na kurɓi shayin nan.
A'a, dakata dakata dakata. Ya za a yi ka zo gidana ka ce ka manta da tulun shayi kuma sai ka je ka ɗauko? Ai ina da shayi a cikin gida, ko mu shiga in baka ka sha.
Akwai shayi? A dole in kurɓa.
A sosai kuwa. Ka san ba na rabo da shayi, ai ni ba ta wasa ba ce.
A sosai kuwa. Wallahi dole in kurɓa.
Bismillah, zo mu je ka sha.
Allah ya miki albarka.
Amin amin.
A'a. Hajiya ta gane kuranta kuwa. Alƙur'anin Allah.
Kina ji na Zara'u? Ni fa ba wai bana son ayi wannan abin ba ne. Na fi ki son ayi. Amma ni ina duba abin da zai je ya dawo ne. Saboda ni na san abin da yasa ake son a haɗa wannan abin. Kuma bana son mu samu matsala ko kuma zumuncin mu ya taɓu.
Ni gaskiya ina son shi, kuma gani nake kamar idan na yi aure inda zan huta ke ma za ki huta. Tunda haka ne ni gaskiya zan kwashi kayana in tafi in bar miki gidan.
Me ya zafi?
Ai ba sai kin kwashe kayan ki ba. Tunda abin da kike so ke nan muna shan wahala. Can kuma zaki aure ki ji daɗi ko? To Allah ya taimaka, Allah ya baki sa'a. Ba sai kin kwashe kayan ki ba ma akan me? Je ki. Kai mene mishi haka? Zai tarwatsa ni da ƙannina. Ka gaskiya ni da malam za mu fafata ina. Ba zai yiwu ba an fara za a kwashe kaya sannan ta tura min asiri a ce na kasa riƙe ƙannina.
Shin wai kai dan Allah wani irin mayan mutum ne? Eh? Wace mace ce kan mata ka kalle ni za ta tsaya ta auri namiji irin ka in ban da rashin tunani naka? To jira ni ina zuwa.
Ai a daɗi ina nan dama ashe tana so. Kina so kina kaiwa market. Kina so kina kaiwa market. An ba ni ke kin gani kwakwara mai ƙarfi. Kina neman kimar ba daidai ba. Dole ne ki auri yarinya. Ja!
Kai, me yake kawo ka yi nan gidan? Okay, to da kake zuwa wurinta me kake zuwa yi a wurinta?
Ah! Hacca!
Kai!
Kai.
Irin wannan ba sai sa mutum cuta ba.
Don ba ka ita ba.
Wannan kiɗa ake samu.
Rike min shi.
Wannan kiɗa ake samu.
Kiɗa?
Kuma ku ba gaban ku aka bani ita ba?
A ya haife ta.
Ba kawun kuma ne, kuma gaban ku aka yi, ni kuma yana auren yata. Gaban ku aka yi fa.
Kaga riƙe min shi.
A'udhu billahi. Yau bi aka yi, da Allah su ɗabi Allah. Ya ku yana kai ya shi. Ya Allah ku ya shi. Ya Allah ku ya Allah.
Za ka kuma zuwa gidan? Za ka kuma zuwa? Za ka kuma zuwa gidan nan?
Ana ku ya kullu ala ala ala.
Cika shi, cika shi, cika shi, cika shi, cika shi.
Ya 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 Allah. Wai Allah.
Za ka ƙara zuwa gidana.
Duk da ka kuma zuwa gidan nan, wallahi sai mun tsige yaman nan, sai mun ma dukan tsiya.
To, ina nake nan, ina hulata.
Wallahi duka za mu yi ma wallahi. Abin da nake so da kai, ko a hanya ka ganta kada ka sake ka tare ta kamata magana.
To, yanzu ta dana mina saboda kawai yanzu.
Mun riga mun raba ku, ba ka ba ita. Ba za ta bi ka ba. Ba ka ba ita, wuce.
An gama. Waya ne, kuma da bakin cikin dawowa gida mai bene, kuma bakin.
Abin da ka kuma dawowa ka ga abin da za mu yi ma. Abin da nake so da ke kanwata. Duk da ya kuma zuwa gidan nan, ki shiga ki kira mu. Ko ba ma gidan ki mana waya mu dawo. Shiga gida. Eh mana, ya za a mu ɗauki kanwar mu ba wannan? Eh, shaye-shaye muke yi ne.
Amma dan Allah dan Annabi abin da ya faru ki haƙuri, sharrin sheɗan ne.
Allah, sai kin gane sharrin shedan ne.
Shi ne.
Kai, kai.
Wallahi shi ne.
Wani irin mutum ne ba na sasai ba. To, ku ne na nuna muku abin nan, na nuna muku gabas, na nuna muku kudu, na nuna muku yamma, kun ki ɗauka. Na taɓa abin nan ɗina, kun ki ɗauka. Sai na nuna muku duk yanda ake abin nan. Shi malam ba ya ji. Ba na son mu yi badalci a harkar nan tsakani fa da Allah. Ni ba za a haɗa baki da ni ba da kai a ce za a ci ma Alhaji mutunci. Ai ɗan uwan gidan nan da kuke zaune a gidan nan Alhaji shi ya muku gidan nan. Ya mana ci, ya mana sha, ya mana sutura, to me ya rage mi mishi in bar da addu'a Allah ya ji kanshi. Eh? Bayan muna cikin ƙarfin da kowa zai iya tafiya a wannan lokacin, especially kai. Kun gani? Ina rayuwa ce daɗi a haka saboda Allah da Annabi. Sai ya je ya muku huɗu ba, a haɗa kai da ku, ku je za a je a ci zalim, za a je a ci amana. To gashi amana bata ciwu ba, dama an ce in za ka haƙa ramin mugunta.
Wallahi, wallahi dan Allah dan Allah dan Allah ki haƙuri. Ni wallahi koma kawai nake tunani, wallahi ni da ma sa na kai. Wallahi tallahi noman nan nake tsoro, wallahi dan ba zan iya wani riga na saba cin jami'a yanzu dan Allah.
Ina ma bana sa ka a lissafi, kai ai baka fiye hankali ba, sama sama ne kai, ba doguwa kake zaɓa ba. Ko jini na ne, ai duk lalacewan ku dole sai na ɗauke ku, saboda mu marayu ne, kuma ni ce babba. Za ka yi ne? In ka shaƙa za ka koma ƙauye. Kana shaƙawa wallahi sai ka tafi ƙauye ka bar min jikin kujerata mai tsada. Duk ka bi da min ita da miyau, haka ake yi. Haƙuri na yi haƙuri. Tunda Allah ya sa kun yi nadama, shikenan kala za ma haka ake so.
Ni wallahi da nadama da hagu duka na yi.
To shikenan Allah ya ƙara shirya mu. Shikenan Allah ya ƙara shirya mu, amma ka rinƙa min hankali da kujerun nan wacce kake zama duk tafi lotsewa, kalli sauran da sabuntan su.
To ba kike ba ni tuwo.
To ƙawata, na gode, Allah saka da alkhairi. In kika je dan Allah ki ce mu gwaggo ina gaishe ta.
To shikenan, wallahi ni ma ranar da na da daga birni nake so in zo, to sai aka ce ranar da na zo ranar kuka tafi wallahi.
Allah sarki, kin ga ni kika yi kyau, kin ƙara fari da kika je birni kin zama mama.
Allah. Kai.
Birnin nan ta anshe ki.
Gaskiya.
Kai kullun girma kake amma baka gani. Kullun girma kake ba.
Wa san kuna nan ma? Ina za ku haka wannan fa?
Ƙawata ce.
A'a, da Allah tsaya. Ƙawar ki ce? Ta. Alƙur'an zubi na ce. Alƙur'an zubi na ce. Kin san dama can an tokare ni an hana ni. Kin ga yanzu Allah ya taimake ni duk ba ni da munin duk na aski ko mi ban dan bayan fara hitowa. Me yasa bace ga ban bacin jiya in yi sabon aski?
Wallahi ni ban gane shi ba ma.
To birni ya je, da ya je birni ba ga gashin baki duk babu ba, ya je birni an kai shago an mai aski an gyara shi.
Kuma wallahi na Allah na fara kuɗi. Kin gani? Wallahi na fara kuɗi. Gaskiyar magana nan ina so.
Shin dakata da yanzu ya in kana son ta an jima zan raka ta.
Ni can binni cewa aka na gane da ake cewa mata a bisa sau da ƙafa ko?
Ke kuma kin gani yaya na ne, in kina son shi, in ma kina da wani saurayi da ke birni to ya kamata ya kama hanyar garin su domin yaya na ya shigo gari.
Ani ba ma zan koma birni ba.
Kamar damuna kattare na ka.
Eh?
Kattare na ka.
Sau da ƙafa fa, sau da ƙafa.
Na ce ban raka ka an jima.
To ni dai zan tafi.
To ƙawata, sai an jima ina rako yaya na, kin ji ko? Sai an jima.
Eh, sai mun zo.
Hajjaju, ai jiya kasa bacci ne.
Allah.
Ina cike da farin ciki. Da na kwanta can baccin ya dan kwashe ni lu sai in farka. Saboda ganin mu nake ni da ke a bakin teku. Kowa daga shi zai dan gajeren wando haka.
Allah.
Mutane a bakin beach nan sai kallon ki suke.
Wallahi tallahi.
Yanzu yaushe za a yi sabgan nan? Ni ba bana son a daɗe.
Kiranka ne don in yi wata magana mai matuƙar muhimmanci da kai.
Eh.
Daga yau kada ka ƙara cewa kana so na ko za ka zo gidana. Idan ba haka ba zan sa a ɗirka maka ɗan bura uban kashi, tunda kai na lura baka da hankali. Na lura da baka san ciwon kanka ba. Kuma ka iya gane annabi ya huku.
Hajiya.
To daga yau idan ka ƙara kuskuren cewa kana sona, wallahi sai na watsa ma ƙasa a idanu garin nan.
Yaya an muna cikin nishaɗi. Muna walwala cikin yanayi kawai kamar mai iska.
A iskoki dai.
Haba hajiya.
Na ce maka iskoki dai.
Ha?
Kai waye?
Wallahi ki kiyaye ni. Sai ban tona miki asiri fa. Tun yayana yana da rai ni na san abin da ake ciki. Kyale ki kawai na yi.
Allah. Ka amma kana da ƙoƙari.
Da an taba ku sai ki ci za ku kira 'yan sanda.
Ka san wannan bidiyon? Ka gane wannan bidiyon na ce?
Hajiya. Wannan aini ne ya haka kuma?
Ka san wannan bidiyon?
Na gane amma hajiya ina ki ya zaki min haka hajiya? Me wannan dan Allah ina ke samu wannan? Ya za a ɗauko ni haka? La ilaha illallah Muhammadu.
To bakin azzalimi. Bakin munafiki. Allah ya kama ka. Dama kana nufin cewa ba za a kama ka ba ne? Wato kai har kai ka isa, kai ɗan iska ne zaka rena mu, zaka tama da ƙawata hankali.
Zalimi.
To bari in gaya maka, wannan kaɗan daga cikin ƙananan iskanci na nuna maka.
La ilaha illallah.
Kuma idan ka ci gaba zan maka abin da ya fi wannan. Kawai ka hana ƙawata rawan gaban hantsi, ka takura mata, ka matsa mata, me za ta yi da irinka? Banza irinka matsiyaci, me kake da shi? Me na sama ya ci bare jeho min? Za ka matsa mata. Yau ko tana soya ma ta so irinka baki kirin ka kalle shi kazami irin shi.
Wallahi tallahi la ilaha.
To bari in gaya maka, daga yau sai yau idan ka sake bi ko gittawa kai ta ƙofar gitta ba game da ita ta neme ka cewan ka zo ko da wani dalili ba, wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
To baba, ya zaki min haka? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Wayyo Allah.
Oh Allah, ina kofin shayi?
Na?
Ina kofin shayi?
Wallahi na manta shi. Na manta shi wallahi.
Oh.
Tashi ka ba.
To to
Tashi fita.
Tashi ka da gudu.
to to to.
Fita ka ba mu wuri.
Azzalimi macuci.
Dan Allah,
An mutu an ba mamu 'yar dukiya kake nan kayi gwalaƙe ka zo ka lashe dan abin da aka ban mamu. Tabi. Kada ka sheshe da mata. Hawa. Bai san shedan ba ma tsoron mu yake.